Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty a Najeriya, me za ka ce akan wannan haɗari na jihar Niger da ya shafi tankin mai?
To, da farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Waɗanda kuma suka jikkata, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba su lafiya da sauƙi a asibiti. Sannan kuma babu abin da za mu ce illa jaje da alhini ga waɗanda abin ya fasa shafa, kuma mu yi kira ga gwamnati akan cewa ya kamata ta sake nazari akan halin talauci da mutane suke ciki, domin wannan ƙoƙari da mutane suke duk lokacin da tanka ta samu hatsari su kwashi mai na kyauta, ƙoƙarin kwasar ganimar mai ita take haddasa wannan. Kuma banda bakin talauci ba abin da zai sa mutum ya je ya jefa kansa a cikin hatsarin kwasar man fetur. Man fetur ya zo ya yi muguwar tsadar da ya zama kamar wani gwal, don haka mutane suna ganin idan suka ɗebe shi da hanya ce ta samun kuɗi, kuma ba sa ma mai da hankali akan hatsarin da yake tattare da shi da saurin kama wuta da yake da shi da saurin halaka mutane, saboda tsabar talauci ya rufe musu ido, kawai sai su so su auka masa. Ya kamata a tsaya a duba wannan. Ba magana ce ta kiyayewa ko wani abu ba, magana ce ta talauci tsantsasa da yake sa mutane idan su ya rufe, su kasa tunani, sannan kuma suna tsammanin cewar ɗiba wannan man shi ne zai raba su da talaucin da suke ciki ko ya rage musu shi. Wannan lokaci ne da ya kamata a yi nazari, a sake tunani akan halin da mutane suke ciki a Najeriya.
Yau, kana ganin cewa talauci kan sa mutane su manta da irin haɗarin da ke tattare da irin wannan ɗibar ganima?
Ai ba abin da ma zai sa mutum ya yi irin wannan in ba talauci ba. Domin misali, zan baka misali. A duk ɗan adam da yake zaune a wannan zamani ya san cewa fetur yana da hatsari. Kuma mu 'yan Najeriya ma fetur abu ne da ma muke hulɗa da shi, ba wai a motoci da sauran ababaɗin aiki da inji ba. A'a, hatta yawancin magidanta a Najeriya kullum sai sun sayi fetur saboda rashin wutar lantarki. Sa a janareto, mai aski ya sa a shagonsa na aski. Don haka fetur ba wai wani abu ne bako a gare mu ba. Hatsarinsa ma ba wani abu ne da za a ce wai wasu mutane ba su sani ba. Amma duk da mutane sun sani, saboda bakin talauci da wahala da yunwa da mutane suke ciki, shi yasa suke zuwa suna kwasassa, sannan a haka kuma suke rasa rayukansu. Yanzu bari in baka misali, a watan Satumba da ya wuce a nan jihar Niger mutum 48 ne suka mutu a irin wannan kwasan ganimar mai. Sannan kuma a watan Oktoba na bara shi kuma a jihar Jigawa mutum 170 da wani abu ne suka mutu. Sannan kuma yanzu gashi an samu mutum 86. To wannan ana neman mutum kusan 300 kenan a ƙasa da shekara ɗaya. Don haka wannan babban bala'i ne, kuma ya kamata gwamnati ta mai da hankali akan talaucin nan. Ba wai wata magana ce daban ba, gaskiya maganar talauci ce.
Kamar me ya kamata a yi domin daƙile ko kuma hana aukuwar wannan matsala?
To, na farko dai ya kamata a nema mutane sauƙi na rayuwa. Mutane suna sana'a, suna ƙoƙari, wasu suna noma, wasu suna tuƙin mota, wasu suna ɗinkin keke. To amma a yanayin tattalin arzikin Najeriya, naira ta rasa darajarta kamar sau 700 a cikin ƙasa da shekara 2 ko 3 ko 1. Saboda haka dole ne a tashi a duba ta yaya za a yi. Sannan ba yadda za a yi a ce akwai al'ummar da talakawa ko kuma waɗanda talaucinsu ya yi nisa sosai babu wani hanya ta tallafa musu. A duk duniya duk inda ake da mutane masu yawa kamar na Najeriya, akwai mutanen da talaucinsu ya yi yawa ana tallafa musu, ko dai ta hanyar makaranta ko ta hanyar magani ko ta hanyar abinci. Domin idan ba haka ba, to mutane za su ci gaba da jefa kansu a cikin hatsarin ɗibar ganima. Ko me suka gani za su ɗauka, abinci ne ko kuma zai kawo musu kuɗi, su je su auka a cikinsa. Ya kamata a sani cewa ba wai ɗibar ganimar man fetur ba, kai motar kayan abinci ma yanzu idan ta yi hatsari mutane wawa suke sa mata. To inda a ce wannan kayan abincin ma yana da wani hatsari a cikinsa, haka za su je su ci su mutu. Don haka magana ce ta talauci. Dole ne, ba zai yiwu a ce a ƙasa gaba ɗayan mutane da suke fama da talauci babu wani tallafi da ake ba su da zai rage musu raɗaɗin talaucin ba. Ko da kashi 1% na al'umma da suke fama da talauci mai tsanani, ya kamata a ware su a riƙa tallafa musu. Amma idan ba haka ba, to irin wannan za ta ci gaba da faruwa, mutane kuma za su ci gaba da jefa kansu a cikin hatsari. Babu wani wayar da kai da zai warware wannan matsalar. Fetur ba wani abu ne da ake buƙatar a wayar mutane kai a kansa ba, kowa ya sani. To amma talaucin ne yasa. Sannan fetur ɗin yanzu ya yi kuɗin da ya fi na da.
Don haka mutum in ya samu jarka ɗaya yana ga ya samu abin da zai yaye masa talaucin ko mako ɗaya ko wata ɗaya. Don haka dole ne a fitar da mutane daga talauci. Wannan abubuwan da ake yi, manufofin tattalin arziki da ake ta fito da su, ya kamata a sake duba su, a tabbatar da cewa mutane fa suna fama da yunwa. Wannan ba maganar siyasa ba ce, ba maganar wasa ba ce, dole a yi maganinta.
Malam Isa Sanusi, Daraktan Amnesty a Najeriya, mun gode sosai.
To na gode, Malam Bashir.